Ba a siyasa da ran mutane, ba a siyasa da jinin mutane, ba a siyasa da dukiyar mutane, ba a siyasa da mutuncin mutane. Wallahi mu kiyaye taɓo fushin Allah, mu kiyaye taɓo fushin Allah. Sojojin da ake kaiwa ana kashe su suna da iyaye da dangi. Waɗanda ake zuwa a harbe su suna sallah suna da iyaye da dangi da 'ya'ya da 'yan uwa. Muna kira ga kowane gefe gaba ɗaya da a sanya tsoron Allah, a kalli Allah, a dubi Allah, a ji tsoron Allah, a daina sanya siyasa a cikin lamarin tsaro. Duk wanda ya san yana da hannu ya tuba zuwa ga Allah. Idan al'umma suka ci gaba da yin kunuti a kanka, ko kai wane ne, wallahi ba za ka kwashe lafiya ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu kuma da muke gefe muna taya su da addu'a, Allah ya kawo zaman lafiya. Sokoto, Zamfara, Katsina, Naija, Kwara, Filato, duk inda ake fitina, Allah ka kawo sauƙi. Allah ka kawo sauƙin wannan lamari. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Ya Allah, muna tuba gare ka, ka zaunar da yankin mu lafiya. Da wannan zai kai mu abu na ƙarshe a babi na shawara da nasiha. Mu dage da istighfari da tuba. Kowa cikinmu mai laifi ne. Kar ka riƙa kallon kanka a matsayin mai tsarki. Allah muka taɓa, Allah muka yi wa laifi, Allah muka saba mawa ya jarabce mu da wannan hali. Mu koma gare shi. La malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Babu wurin gudu, ba wurin tsira sai an koma ga Allah. Allah ya ce fafirru ila Allah, ku gudu.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Idan za ku gudu daga duk wata masifa, to ku gudu ku tafi wurin Allah. Ba wanda zai iya ba ku mafita sai wa? Sai Allah. Don haka muna kira ga kowane ɓangare a rungumi tuba, a rungumi istighfari, a yi ƙoƙarin gyara kurakurai don mu samu ƙasar mu ta zauna lafiya. Babu abin da za mu cimmawa na alkhairi matuƙar ƙasarmu ba ta zauna lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala, innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'an.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Innal ladhina
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle waɗanda suka gudu suka juya baya ranar da aka yi karon batta. Kenan wannan aya za ta karantar da mu zikiru tawalli ba'dal mu'minina, ambaton guduwar wasu daga cikin muminai yawma Uhudin, ranan faɗan Uhudu, wa bayanul afwi anhum, da kuma yin bayanin Allah ya yi masu afuwa. Ashe ana yaƙi ka gudu laifi ne ƙwarai kuwa. Hasali ma in ana yaƙi ka juya ka gudu, idan aka kashe ka ka mutu a kafiri. Ana ganewa? Za ka tashi cikin fushin Allah ne, ba a guduwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ijtanibu saba al-mubiqati, ku ji tsoron abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Ku ji tsoron me? Abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki akwai tawalli yawmaz zahaf, guduwa ranar zafi, ranar kafsawa, ranar gwabzawa, ranar da ake yaƙi. Maƙiyi bai gudu ba, kai kuma ka gudu. Muna ganewa? Ba daidai ba ne ana faɗa ana yaƙi ku juya ku tsere kamar 'yan mata. A'a, ku tsaya a yi yaƙin, ku tsaya a yi faɗan, ku tsaya a buga. Allah ta'ala ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna.
تكونوا
Ta'ala ce in takunu ta'lamuna, idan kuna jin zafin sara, idan kuna jin zafin suka, idan kuna jin zafin harbi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Lallai su ma suna jin zafi kamar yadda kuke ji. Fata gare su, fata gare ku. Jama'a, muna gane wannan? Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Me bambancin ku da su? Watarjuna min Allahi ma la yarju. Ku kuna fatan wani abu a wurin Allah na ladar yaƙi wanda su ba sa fatan shi. Ashe juyawa ka gudu ranar yaƙi laifi ne ba ɗan ƙanƙani ba a wurin Allah. Yana daga cikin abubuwa guda bakwai masu halakarwa, in ji manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka wannan aya, Allah ta'ala yake cewa lalle waɗanda suka gudu daga cikinku ranar haɗuwar ƙungiyoyi guda biyu, ranar da taro guda biyu ya karan batta, shine ranar faɗan Uhudu. To lallai inna mastazallahum shaitan, shaitan ne ya nufi zamar da su da taɓar da su, bi ba'di ma kasabu, amma bai samu nasara a kansu ba sai sakamakon zunubinsu. Muna ganewa, jama'a? Idan ka ga kana ta saba wa Allah, to shaidan yana samun nasara a kanka ne sakamakon zunubinka. Kana da yawan zunubi, za ka yi wa shaidan laushi ya tankwara ka, ya sa ka saba wa Allah. Idan kana da ƙarancin zunubi, kana wa shaidan wahalar tankwarawa. Ana gane wannan ko? Kamar yadda wancan mai baiti yake cewa fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an, a samu malami guda ɗaya mai tsantseni, mai tsoron Allah, ashaddu ala shaytani, ya fi ba shaidan wahala, min alfi abidi, akan mai bauta kadai ba ilimi guda 1000. Masu bauta guda 1000, shaidan ya fi samun nasara a kansu. Ya tara mutane a masallaci waɗanda ba su da ilimin addini, ya tattara su, ya yi ta wasan kura da su. Ga su a masallaci ba ilimi, ga su a aikin hajji ba ilimi. Shaidan ya fi samun dama a kansu fiye da wanda ya san Allah kuma ya kiyaye sanin Allah, yake tsoron Allah. Jama'a, mun gane wannan ko? Don haka guduwa ranar da ake yaƙi lallai alama ce ta zamiya da shaidan ya samu dama ya samar da waɗanda suke saba wa Allah. Shi yasa suka ce, wato yake cewa ai bi ba'di dhunubihim salifa, saboda wani ɓangare na zunubi da suka aikata wanda ya gabata, kama ƙala ba'du salaf, kamar yadda wasu daga cikin magabata sun faɗi wannan, cewa inna min thawabil hasanati alhasanatu ba'daha, yana daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki a gabawa ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki bayan wancan kyakkyawan aikin da ya aikata na farko. Jama'a, muna gane wannan? Shine alhasanatu ba'daha, ya zamanto mutum ya ci gaba da aikata kyakkyawan aiki. Idan ka zama mai yawan karatun Alkur'ani, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan azumi, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan karatun Alkur'ani, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan ƙiyamun laili, sai Allah ya sauƙaƙa ma yawan sadaka. Yi wa Allah ayyukan ibada bayan ganin buɗe a wurin Allah. Ka je ka gwada wannan. Ana ganewa? Kana da ₦1,000 aljihunka ko 5,000 ko 10,000, ka cire wani ɓangare ka taimaki wani. Kana son kuɗin, amma ka haƙura ka taimaki wani, ka ɗan ba da lokaci, ka ga yadda Allah zai da kai. In dai ba ka yi da niyyar gwada Allah ba ne, sai Allah ya nuna maka shine Allah, sai ya maida maka da abin da ka ainihin kashe. Don haka ma ya ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Wa huwa khairur raziqin. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar na wani abin ciyarwa, abinci ne ko sadaka ko dukiya ko me kuka bayar, to fa huwa yukhlifuhu, Allah ne zai maye muku. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine fiyayyen mai azurtawa. Muna gane wannan ko? So don haka jaza'ul hasana shine alhasanatu ba'daha, sakamakon kyakkyawan aiki shine a ga ka biye da yin kyakkyawa. In dai kai ma abocin kyakkyawan aiki ne, To za a same ka da yawan maimaita kyakkyawan aiki. Jama'a, mun gane wannan ko? Sannan daga ciki suka ce wa inna min jaza'i sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha. Yana daga cikin sakamakon mummunan aiki ka aikata mummunan aiki. Idan kana sakewa kanka harshe, kana yawan gulma, gulma ta kama bakinka, cin naman mutane, zage-zage da yin abubuwan da suke na saban Allah, baka san lokacin da za ka ga kanka ba a cikin caca. Kawai ka ga ka zama ɗan caca, ko kawai a ga ka zama mazinaci, ko kawai a ga ka zama wani ɓarawo, ko ka zama ɗan 419. Me yake da Hausa? Zamba, damfara, zamba cikin aminci. Muna ganewa? Ka rasa kai, a'a, wayya aka yi ka lalace? Zunubin baya shi ya haifar da zunubin gaba. In dai kana yawan aikata zunubi ɗaya, kana kallon shi kamar ba komi ba, to yana haifar da ka aikata wani. Sannan yawan aikata zunubi yana janyo Allah ya jarabce ka da wata masifa. Shi yasa a nan yake cewa wannan ya faru ne saboda zunubin su as-salifa, wanda ainihin ya gabata, zunubin da suke aikatawa ainihin yau da gobe. To amma duk da haka nan Allah ta'ala ce wa laqad afallahu anhum, haƙiƙa Allah ya yi masu afuwa. Suwa Allah ya yi wa afuwa? Waɗanda suka gudu ana kan yaƙi, sun saba wa Allah, sun saba wa Allah alƙawari, sun yi abin da Allah bai sa su ba, sun aikata babban zunubi, amma Allah ya musu afuwa. Ai amma kana minhum min alfirari, Allah ya yafe musu abin da suka aikata ainihin na guduwa, gudun da suka yi Allah ya musu afuwa. Inna Allah ghafurun halim, lallai Allah mai gafara ne, lallai Allah halimun ne, Allah mai haƙuri ne, Allah mai ainihin wato haɗiyewa ne. Don haka nan abin da suka yi na guduwa ya kamata Allah ya yi musu mummunan hisabi, amma da yake Allah gafurun ne, halimun ne, sai Allah ta'ala ce ya yi musu me? Ya yi musu afuwa, ya yafe masu wannan aikin da suka aikata na guduwa a wurin yaƙi. An samu wani da ake kira Abdurrahman ibn Auf, wanda wato Abdurrahman dan Auf ya gamu da wani wanda ake ce masa Alwalidu dan Uquba. Alwalidu dan Uquba yake cewa, me yasa naga kayi nesa da mutumin ka Usmanu dan Affan? Me yasa? To daga ƙarshe magana ta kai magana, har aka goranta wa Usmanu dan Affan, aka yi masa gori guda biyu. Gori na farko, Usmanu dan Affan bai samu zuwa yaƙin Badar ba, yaƙin Badar ba a yi shi da Usman dan Affan ba. Gori na biyu kuma, a wannan yaƙin ne Allah ta'ala ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar Allah ya gafarta mashi. Shi kuma Usman bai samu zuwa ba. Usman sirikin manzan Allah. Muna gane wannan? Abu na biyu da aka yi masa gori, yana cikin mutanen da aka ƙirga sun gudu lokacin faɗan Uhudu. Waɗanda suka tsaya fa ba su da yawa, bai wuce Abubakar ba, Talha ɗan Ubaidullahi da wasu ɗaiɗaikun mutan Madina, amma saura duk an yi mai an gudu. Ba ma sai an dawo ana lissafa maka wanda suka gudu ba, ai ba buƙatar shi, saboda al'amari ya ɓaci, ya yi mummunan ɓaci. To don haka daga cikin wanda wani ya magori cewa ai Usman ɗan Affan yana daga cikin waɗanda suka gudu a wannan rana da aka ainihin gabatar da wannan yaƙi na yaƙin Badar. To sai Usman ɗan Affan yake cewa amma ƙauluhu a ko inni lam afirra yawma ainaini, abin da ya faɗa cewa shi ai da aka yi faɗa kaza kamar gori ne ko gaya magana, ran da aka yi wannan faɗa bai gudu ba. Fa kaifa yu'ayyiruni bi dhanbin qad afa Allahu anhu, me yasa yake aibata ni da laifin da Allah ya riga ya yafe? Laifi ne aka yi, Allah kuma ya ce ya yafe, me yasa ake aibata ni da wannan laifin? Usman ɗan Affan sai ya kawo wannan aya, ya ce Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Lallai waɗanda suka gudu a ranar da aka yi wannan yaƙi na Uhudu, shaiɗan ne ya zamar da su sakamakon abin da suka aikata na laifi, Sakamakon abin da suka yi na ainihin saɓan Allah. To kaji, to yake cewa amma qauluhu, faɗarsa da ya ce inni takallaftu a yawma badarin, an yi yaƙin Badar ban zo ba, babu ko shakka ban je ba. Fa inni kuntu umarridu Ruqayyata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi ya bani izini ina yin jinyar Ruqayya diyar manzon Allah. Annabi da kansa ya ce min, matarka Ruqayya ba ta da lafiya, ka bar batun yaƙin ka je ka kula da ita, tana cikin wani hali. A lokacin da ya zo yana kula da ita, Uthman ɗan Affan yana kula da ita har Allah ya mata rasuwa. Muna ganewa? Idan matarka tana cikin tsananin ciwo, wannan ba uzuri ba ne? Amma ka san wasu na neman dalilin aibata masu daraja, ko ba haka ba? Yanzu wannan ba uzuri ba ne? Kuma bai je dan karan kansa ba sai da Annabi ya bashi izini. Annabi ya ce, na baka izini ka je ka kula da matarka Ruqayya, ka kula da ita, ka nema mata magani akan ciwon da yake damunta. Ƙarshe dai Allah ya karɓi rayuwar Ruqayya a diyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine dalilin da ya hana shi zuwa faɗan Badar. Yake cewa duk da ban je faɗan Badar ba, wa qad daraba li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi saham, duk ganimar da aka samu Annabi ya bani kaso na. Me ma'ana Annabi ya bashi kaso? Ma'ana cewa Annabi ya bashi kaso ya nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya karɓi me? Ya karɓi uzurinsa. Jama'a, muna gane wannan? Annabi ya karɓi uzurinsa. Menene karɓar uzurinsa? Annabi ya bashi dama ya je gida, kuma Annabi ya bashi uzuri. Don haka abin da aka samu a yaƙin, Annabi ya raba ya bashi kasonsa, kamar ya zo ne. To duk kason da ya samu na duniya, to ya samu irinsa kuma na lahira. Jama'a, muna gane wannan ko? Yawwa, waɗannan bayan Allah fa, sahabban manzan Allah, babu yadda ka iya da su fa, ba yadda ka iya. Allah ya duba zuciyarsu ya ga a wanke take. Don haka ma Allah ya ce walaqad afallahu, Allah ya yafe masu, Allah ya musu afuwa. Shin Allah ya yi afuwa, kai kuma wane ne? Kuma mai kake nema? Eh, Allah ya yi afuwa, kai ɗin wane ne? Amma har yau 'yan Shi'a suna cewa Uthman ya gudu a lokacin da aka yi yaƙin ainihin Uhudu. To wannan abu na farko kenan. Ya ce na biyu shine ko yawwa, yake cewa duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi kaso, faƙada shahida, kenan ya samu zuwa, kamar ya je ne. Eh, muna gane wannan ko? Kamar ya samu zuwa wannan fada. Wancan mun ji dalili, wannan mun ji dalili. Sai faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu la ya ayyuhal ladzina la takunu kal ladzina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Wala in mutum aw qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة، لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون.
Wala in mutum.
ولئن